An adi min mi nanta Fulfulde. A nana sosai. To bo da ɗan ɓaure ya ton kanya tara. Ya ƴama e moye woni Kabiru Dakaki ko bo Kabiru Makaho to immin.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
To, ni ban sani ba. Ko da na sani ma kuma ta riga ta ban kuɗin ta. Kin gani kawai sai dai a wuce wurin.
Me ya kai ki kiran sunana? Wa ya ce ki ambaci sunana?
Ina magana kina magana? Wai ina magana kina magana? Me haka ni da wani harbi?
Dole mu yi hankuri a siyar da gidan nan.
Ko da wani abu ne, wani kaso su bayar a cikin kuɗin. In ya so a sallami kowa, saboda kowa ya tabbatar da cewa da akwai tabbas.
Wallahi yanzu na shigo baba, na san babu ta yadda zan yi fidda kaina.
To asirin ki ya toni muguwa. Eh, a shikenan, kin je kina mallabe.
Daɗin Kowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, sannu da aiki.
Sannu ku baba, sannu da zuwa. Ku zauna mana.
Bismillah.
Baba, akwai lafiya kuwa?
Wato kes ɗin yaro muka zo da aka kama, Naziru.
Naziru? An kawo shi nan kuwa? Corporal Muruci.
Sir.
Ka je can kanta, buɗe takardun ka duba sunansu yana cikin kuwa.
Okay, sir. Amma Naziru ba yaron nan wanda yake kaɗe-kaɗe ba?
Yauwa shi yallaɓai, wallahi muna cikin shirye-shiryen tafiya ɗaurin aurensa har mun yi gaba ma. Kawai aka zo haka kurum aka zo aka kama shi.
Corporal Muruci.
Sir.
Ka ce kai ma ka san kes ɗin.
Eh, ranka ya daɗe, na sani. Amma kes ɗin ba nan aka kawo shi ba. Da yake kes ɗin babban kes ne, criminal department aka kai shi can CID.
CID?
Gimbiya, ga kokon gimbiya. Wai me kike yi haka ne, ni kam?
Riban cincin ɗina da in tara nake zubawa a cikin banki.
Hajiya ta kenan, Makka za ki tafi ne ko Amerika?
Kin ji ki. Kuɗin jarabawa nake tara na SSCE na.
SSCE kuma? Ke da kika ce kina da mataki na diploma, kuma me zai kai ki yin SSCE?
Tun da aka kai mana hari garinmu, an ƙona garinmu da gidajenmu, na rasa takarduna gabaki ɗaya. Don haka idan ina son in sake samun tallafin karatu, sai na sake rubuta jarabawan SSCE, na kuma samu sakamako mai kyau.
Kina da dabara. Allah dai ya sa mu a danshinki.
Ba wani tsarawa kawai zaki, ke ma sai ki ga Allah ya taimake ki.
Ni dai zo mu sha kokon nan kar ya huce, kin ji?
To.
Wallahi yallaɓai, ɗana ba zai aikata mummunan laifin da za a ce a kai shi CID office ba. Ko wancan lokacin ma da aka kawo kes ɗin sana akan zancen yarinyar nan Alawiya. Kaga da aka bincika ai ba a same shi da laifi ba.
Kaga baba, ka daina wannan surutu nan. Kana ji na? In ba yaronka ya yi laifi, ba wani wanda zai kawo shi nan. Kana ji na? Amma ka je can State CID ka yi masu magana. Surutu din ya yi yawa. Kana ji na?
Gaskiya ne, kuma baba ai jami'an tsaro ai ba sa kawo mutum sai mai laifi.
Bincike ne kawai zai tabbatar da cewa ba shi da laifi.
Malam Bello, a yi haƙuri, zo mu tafi.
Kana ji, Cobra? In ba yaronsa ya yi laifi, wa zai kawo shi nan? Daga yau su daina zauna na yin surutu, in ba haka ba zan ɓoye shi.
Ai ranka daɗe, ai ba gane ba. Ai su nan duk a ruɗe suke. Ɗaurin auren fa yaron aka shirya za a tafi, kawai jami'an tsaro suka zo suka kwamushe shi. Ai ka san me yaron yayi ko ba?
Ina jinka.
Alhaji, wallahi, tallahi, na rantse, ɗana Nazir ba zai aikata laifin da har za a ce a kama shi a kai CID office ba. Kawai baƙin ciki ne da ganin ƙyashi kawai dan an ga cewa za a ɗaura masa aure.
Malam Bello, ka kwantar da hankalinka. Ka san lamarin rayuwa, abin da Allah ya kaddara ma zai faru a kanka sai ya faru a kanka. Idan Allah ya yarda, Naziru za a fito da shi a satin nan kuma a ɗaura masa aure.
To shikenan, ni yanzu bari in tafi can CID office ɗin, me ma dalilin da aka kama shi har aka kai CID office?
Haba, Malam Bello, ai ba za a yi haka ba. Ka san fa ba ƙaramin laifi yake sawa ake kai mutum CID office ba.
Alhaji, ɗana ne fa, ya ba zan bi shi tun wuri ba? In je in ji me dalili.
Na san da haka, Malam Bello. Idan muka je CID office yanzu, za mu iya tada wata matsalar ai. Abin da nake gani, mu yi bincike, mu je me ake tuhumarsa da shi. Akwai mutanen da zan yi wa waya. Idan suka yi min bayani, sai yanzu in samu na sanar da kai, sai mu ɗunguma mu je duk gaba ɗaya.
To, haka ne. To Alhaji, na gode. Na gode.
Amin, amin.
Na gode. Na gode.
To madalla. Shikenan, Allah ya ƙara kiyaye.
Amin. Sauka lafiya.
Allah ya ƙara kiyaye.
Ina za ka je ne haka na ga ka saka kayan daga shekara sai shekara kake sawa? Ko dai ɗan Durumi za ka je? Na ga ka daɗe baka je ɗan Durumin nan ba, malam.
A nan fa na ja maki kunne. Na ce maki maganar ɗan Durumi ɗin nan, Ladungo. Ki daina min ita, ki daina min ita, Ladungo. Amma da yake ke Allah ya yi ki da kunnen kashi, kullum sai ki nemi ki riƙa maimaita min ita ko. To bari in ga maki Allah, da haulan gidan nan nawa sai na tara su. Eh, ga ki, ga Alawiya, ga Aminu Lahi, ga Bintalo, ga Kandala. A ɗauko, Aminu Lahi ya ɗauko fansir da farar takarda rubuta kyas kyas. Ni Malam Kabiru na bar wasiya. Ko mutuwa ne kada a kuskura ɗauki gawa ta a bi hanyar ɗan Durumi da ita. Kin gane ko? Balantana ake gawa ta can.
Malam, ai abin ne na ga da mamaki.
Ikon Allah, Ladungo kenan. Ai Ladungo, mamaki ma, ai sai na je na dawo. Eh, za ki sha mamaki, Alƙur'an za ki sha mamaki, Ladungo.
To yanzu malam, kai kaɗai za ka tafi? Ba za ka kira Binta ko Kande su zo su raka ka ba?
Ya subhanallah, kai. Wayo Allah, tunda Allah ne ban taɓa ga kafiran mata mai masifar bin diddigi irin ki ba wallahi, Ladungo. Ye? Nan lokacin da nake cewa Kandala ɗin a'a ko Bintalo su fito mu tafi, wace irin masifa ce ba kiya yi nan gidan? To yau ne kaɗai zan fita. Ye? Ko kuma in na fita ɓata zan yi.
Shikenan malam nawa. A dawo lafiya. Allah ya tsare min kai.
Inda gaske kike ba?
Sai ka dawo.
Eh, yawa.
Ruwa, ruwa, mena. Bokiti ne, bokiti ne, ruwa nake jira.
Gaskiya ko Rambo, ni fa abubuwan nan ƙara lalacewa suke. Ni ko da zai yadda ko da mun tafi daga plan B ɗin kawai, saboda haka in ba wallahi tallahi za a iya samun matsala.
Haba, ya kuma za ka yi magana plan B? Kai fa ka san matsalar da ta faru a baya.
Kai, ni ba ga tsiyata da kai fa. Ana maganar mafita kana magana abin da ya wuce. Eh, Rambo, idan ba haka ba ko, ka kiyaye fa.
Sorry, na sha'afa ne.
Yawwa, na ɗan ji muryar mutane. Eh, salamu alaikum. Ina wunin ku? Fi sabilillahi, sadaka saboda Allah, saboda Annabi. Za a yawaita dillalai maciya riba. Da rantse-rantse na ƙarya da laso. Fi sabilillah. Wai ko kuna mene ne riska ne? Yayi abu ina ta famar runtuma bara amma shiru babu, sai babu Allah ba da sa'a ba, ba za a ɗan miƙo ba. Ye, fi sabilillah, saboda Allah.
Ko ba wai ina za ka je ne wai?
To.
Eh. Haba, da ganin mutane ko ka zo kana musu bara baka san ko su waye ba.
Aminu Lahi kenan. Yanzu ka Aminu, in banda abin ka ni da nake dunkun durun. Iye, ya za a iya bambance tsakanin baki da fari in banda ma abin ka? Kai.
Baba, wai ina za ka je ne? Ko ka ɗauko wani ƙaton gilas ka wani kafa a fuskar ka wani wannan ɗinka kake, eh.
An zo wurin. Alƙur'an an zo wurin. Yawa, wallahi baban zafa ka sha a nono, wallahi ka sha a mama. Eh, barewa ba za ta gudu ba ɗanta ya kama rarrafe, Alƙur'an ɗan bakwala uba. Wato yadda gyatuma kake kitse ni, da inda zan je ta zo ta ce min ina za ka je. Wato shi da kai ma ka sha a mama ka zo za ka kitse ni akan gwadabe ko? Za ka zo ka rinka tuhuma ta ɗan bakwala uba. Wannan rena wa, Alƙur'an wannan rena hankali da yawa yake.
Ba dole mutum ya nemo kansa sauyi ba, baban mutum ba shi da aikin yi sai bara sai maula. Haba da Allah.
Kaga ya za kuma za ka yi nan?
Allah ka yi zan ma gida.
Kande? Waya ta ce a hannunki?
Ita ce, Anti Gimbiya, ni ma so nake in shiga free basics ɗin.
Ba ni nan. Na ji saƙo ya shigo.
Anti Gimbiya, Haidar ɗin ne ko?
A'a, ba shi ba ne. Saƙo ne Sa'adatu ta aiko min ta messenger na Free Basics. Ina ta neman wayanta kwana biyu ba na samu.
Ni ma ina so in ga 'yar uwan nan taki.
Inna lillahi, na shiga uku.
Anti Gimbiya, me ya faru?
Saƙo ta aiko min. Muna cikin matsala 'yar uwata, domin yanzu abincin da muke samu mu ci ya gagare mu. Ya gagare mu, ga fyaɗe ya yi yawa. Ina buƙatar na taho inda kike ko zan samu sa'ida.
To ai sai ki ce ta zo.
Ta yaya za su zo? Suna cikin tsanani fa.
Ki yi haƙuri mu zauna mu tattauna magana.
Hauwa ta bani mamaki, Madina.
Yanzu a ce ni ba ta yadda da ni ba, wai har sai da ta ɗau yarinyar nan suka je gaban mai gari, wai ai raban a gaban su saboda kar a cuce su. To kuɗin su ɗin banza. Waye zai ci dukiyar magada in banda marar hankali wanda bai san me yake tattare na masifa daga lamarin ba?
Sai hankuri halin yaya. Na ganta tun da sassafe tana ta siri. Na ce mata ina za ta je, ta ce ba ta sani ba. Muna ma haƙuri muke yi da halin yaya. Kulu kulu.
Sai magana haƙuri ta ƙare tunda da yanzu an sai da gida kuma kowa sai ya kama gabansa ai. Ita kuma ta je in kuɗi ne, to yanzu ma za a ƙera waɗansu. Ungo wannan. Kasanku ne da ke da Zubaida, su sun karɓi nasu tun a can. Allah ya ji ƙan yaya.
Amin. Mun gode, Malam Kalla.
Abin da nake so da ke Madina, kada ku sa kuɗin nan a gaba ku cinye. Ku yi ƙoƙari ko da fili ne ku siya, ragowar kuma sai ku kama haya. Domin inda kuɗin sun kai a sai gidan, gidan za a siya ko da ƙarami ne.
Insha Allah. Allah ya ji ƙan malam. Allah ya ji ƙan malam.
Ni zan koma.
Salamu alaikum. Allah zaɓi ne. Kai, Allah ya yi. Wayyo Allah na. Ina fata dai an riga an daura. Wayyo Allah, wayyo Allah. Kai, kai, kai.
Ka ƙara so ne.
Ya haɗe kuɗi ko kursi talata, yalla bai, Allah ya kawo ni.
Ai na yi zaton cewar ko an fasa ne.
An fasa me, ranka daɗe?
Auren.
Ya haƙuri ranka daɗe. Ka san lamarin mutumin da yake dunkun durin ne, ko ba gaskiya? Ina tafiya ina faman haɗa hanya. Eh, kuma ba da ban tawo da yan jagora ba. Eh, da ƙyar da gumin goshi na zo ma na gane nan gurin, in banda Allah sa ni gogagge ne. Yawa. Da fatan da an riga an ɗaura, yallaɓai.
Haba Malam Kabiru. Yaya za a ɗaura aure ba sadaki, babu waliyan amarya? Haka ake?
Sadaki shi kaɗai dai rage ko, Allah gafarta Malam Hassan? Ye? Ai sai in ba da. Eh. Malam Hassan, ga su.
Gani nan, gani nan.
To, kana ina?
Gani nan, matso dai. Matso. Ga hannuna nan.
Kai ne nan?
Eh, ni ne.
To shi kenan. Kaki. Allahu akbar.
Malam Kabiru, ai 2000 na gani.
Eh, jaka 10 fa.
Ko ya tsana ce ka ba da sadakin ta 2000? A mafi karanci 6,700 ko kuma 7,000. Haka ne ko Malam Hassan?
Wannan haka yake, labai.
La hawla wala quwwata, hawa yallaɓai. Kar ba ku manta matan nan kwasgama ce kamata. Ye? A mun riga mun gama magana aure, mu tattara wurfa mu junan mu. Ranka da budurwa ma a daɗin kowa nawa ake biya, nawa ake ba ruwa sadakin? Eh, saboda Allah.
Amma kai ne ka ji ka gani ka ce taimaka ko ma mecece.
Ranka da ni dai na ji, amma ai ban ganta ba.
Ko ma dai ba gani ba, amma dai an baka labarin ta, an siffata ma ita ko kuma kaga ta yi maka. To ka ci Malam Hassan.
Ranka ya daɗe. Idan bai shirya ba, ɗaga auren nan zuwa lokacin da ya shirya.
Haka ne, haka ne.
Haba, haba Malam Hassan. Haba Malam Hassan. Ku ne kuke ce mana qala Allahu qala Rasulu, ye? Saboda rashin kuɗin cikon kuɗin in bala Allah ya hore, alƙur'an Allah ya hore. Eh, haka ne, Allah, menene? Ana biyan buƙata ai dai ba bakin komai yake ba. Alƙur'an, wallahi. Allahu akbar. Malam Kabiru. Gasu, gasu, ya za a yi? Ai dai ni da ce na ji na gani, gasu.
Gani nan, ga hannun na nan.
Ina hannun na kai ki? Eh?
Gani nan, gani nan, wannan Malam Liman.
To, to, to. Ni ne. Kai ne nan?
Eh, ni ne.
Yawwa. Ya za a yi?
Da Malam Kabiru, so kake ka rena mana hankali da jama'a hankali? Ka ci ko 5,000 kenan.
Eh, in aka gwama da wancan jaka 10 nawa kenan ranka daɗe?
Haka yake.
To, ba dai na kashe bakin ɗanya ba. Ye?
Ya dai ka kashe to.
To kan wata ka tsami kwanafi ya kwanta yalla bai sai aban canjin jaka 1.5.
To za a baka 300.
Yawwa. Akar makallawa ai sai a ɗaura aure ko? Kowa ya kama gabansa.
Malam Kabiru, an taɓa ɗaura aure ba wakilan amarya?
To, waliyan na ta yanzu ba su ƙaraso ba?
Ba su ƙaraso ba tukuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi wannan kaso jamun jangwangwama mana. Eh, kai Aududu ko da ka ce ba Aududu ba ne. To a tashi ya bi samu mana saboda Allah. Eh.
Malam Kabiru.
Ranka daɗe.
Ina kuma goro da alawar ɗaurin auren?
Ranka daɗe. Wannan ai duk tsirfaci. Eh, duk tsirfaci. Eh, ai haƙuri da wannan mana. A ɗaura auren na haka nan. Na kokarta fa alƙur'an na kokarta ranka daɗe.
Shi lamarin ɗaurin aure babu mai kuɗi ba talaka. Kai ne ka ce ka ji ka gani kuma ka zo ka same ni kuma sai na tambaye ka ka ce za ka iya. Tunda ka ce ka ji ka gani, in ko ba haka ba ni sai in fasa, sai in tashi in tafiya ta.
Haba ranka daɗe. Ai ba a san manya da magana biyu ba. Ai babban ya riga ya ce eh to baya a'a.
To da ne ma kake kunyata ni a gaban jama'a?
Ranka daɗe. Allah ubangiji ya huci zuciyarka Allah inda ya rashin goro da alawan nan ne ta kai Allah kan alƙur'an za ta ja in yi asarar cogal ba Allah in yi asarar delo ba cogala saboda goro Allah sauke. Abdudu ne nan. Bismillah Allah bayo Allah kai ya Allah yo Allah zamani zamani ba kai ba gani wa alƙur'an waina ba iroro ko ba shi ba ne.
Ibrahim, kai ne ka shigo gida ba ko sallama kamar an koro ka?
Eh, ni ne kaka, ya haƙuri.
Haba Ibrahim. Ba za ka zo kai gaisa mu yi da kai ba? Zo ka zauna za mu yi magana da kai. Dama ina da magana. Zo ka zauna a nan za mu yi magana da kai. Ka zauna. Ya kamata ka kama kanka. Wannan yawace yawacen ka zai kai ka ya baro ka.
Aba dan Allah kaka, wai kullum sai an mun wannan tambayar. Aba, ni wallahi shi yasa ma bana son zuwa. Daga anguwa nake, na gaya miki anguwa nake zuwa.
To abin da nake so da kai, dama shine kiran da na yi maka. Ka shirya sati mai zuwa za mu tafi ƙauyen mahaifinka.
Kai, ni gaskiya ba za ni ba. Aba.
Garin iyayen naka?
Ni ba inda za ni, kawai ki je in ya so ala bashi sai kin dawo kawai. Kawai sai kin dawo, ni gaskiya ba za ni ba.
Ba za ka je ba? Ibrahim.
Aibi ya ce ya yi sallama da Gimbiya.
To, ka ce tana zuwa, bari in je in kira ta. Alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti?
Ya aka yi Kandala?
Wai Aibi na kiran ki, ya sallama da ke.
Aibi kuma?
Mm.
Lafiya Aibi ke sallama da ni?
Wallahi ni ma ban sani ba, wani yaro ne ya shigo yanzu ya ce wai yana sallama da ke.
Ah. Gimbiya.
Na'am.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
A gida?
Lafiya ƙalau.
Ki haƙuri fa na zo ba tare da na sanar da ke ba. Wallahi matsala aka samu ne. Yanzu ba mu aiki a studio. To shi ne ce bari in kawo miki ɗan sauran cincin ɗin da cinikin da aka samu saboda kar na bar shi a can ya lalace.
To ba komai, na gode. Na gode.
Sai dai ki haƙuri fa na kamar ranki ya ɓaci.
A'a ba komai wallahi.
Eh? To shikenan, ni yanzu zan wuce, idan Allah ya sa na an mun fara aiki a studio in ya so sai in kira ki ko da waya ne.
To shikenan, ba komai.
Assalamu alaikum. To shikenan. Wa alaikum assalam. Ah, Haido.
Hafa.
Ya garin ne?
Na shiga bana samun ka.
Eh.
Har so biyu ina zuwa studio. To ya maganan case ɗin Nazi?
Eh wallahi, sai dai addu'a ne abun wallahi. Ka san ma me, yanzu dai ina sauri zan wuce, ka gane? Zan zo gida in same ka.
To shikenan, ina jiran ka.
Eh to, sai anjima.
Aha. Hajiya Gimbiya. Na ga kina ɗasawa da IB ɗin nan sosai.
La. Sauran cincin ɗina ya kawo min wa bata zama a studio sosai. Wallahi ni in bai ƙare ba ban san ya zan yi da shi ba, asara ce a gare ni.
Gaskiya ya kamata a ce kin wuce level ɗin wannan sana'ar. Wannan local businesses ɗin ai ya kamata a ce kin inganta ta.
Kamar ya?
Ki packaging ɗin shi yanda za ki iya zuwa ki sayar a school saka irin manyan shaguna.
Kana magana babban jari kenan, ni da nake maneji?
To sai in saka hannun jari ai.
A'a, na gode.
Dama wallahi na san haka zaki faɗa. To dama cewa ne bari na zo na gaishe ki.
In ban da masifa, ye, yo in ban da masifa za a ce a'a har ka aure ma a ce babu sassauci, ye, wani irin masifa ce irin wannan? Saboda to kamar mota, Qur'ani mota ce sun tuni. Allah dai sanya ba lalataccen yaron nan Nuhu na kansila ya zo da motar nan bai sake dawo wajen wannan yarinya zo ya lalata mai ita. Qur'ani wala sai rasa ya ɓaci. Kai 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 kai, sun tuni.
A'a baba, ba shi ba ne, wannan guri na ya zo.
To, yar hijira.
Na'am baba.
Oh, Allah bai iko. Yar hijira. Wato har Allah za kin fara yin samari masu suntuma suntuman motoci irin wani anan daɗin kowa ko? Ina shi sirikin na yaro, zo mu gaisa mana.
Baba, ina wuni?
Lafiya kalau, ina gajiya. To kar ka samu damuwa, ka ji yaro ko? Eh, ka turo magabatanka, ni ne madaurin auren ta nan, na baka halak malak. Ka gane ko, na san komai.
Ai baba ba.
To ai mai yaro, kar ka samu damuwa, ka kwantar da hankalinka. Kawai ka turo magabatanka ai magana. Eh, kai, sun tumi. Wai wai, to ni zan ɗan shiga cikin gida. Yawwa.
To sai an jima baba.
Yaro.
Na'am.
Babu irin ɗan abun nan a ce baba ga na goro, saboda Allah ai za a man ɗan kukan mujiya ko? Yawa. Allah mai iko kai.
Gashi baba.
To, na suke. Kai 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 kai. To Allah ji ka mahaifa. Eh, Allah saka da alkhairi kaji. Eh, zan ɗan ƙarasa. Eh, in za ka tafi da Allah sai ka ɗan gaya min. Eh, yawa.
Dan Allah ka yi haƙuri.
A'a haba, a'a Gimbiya, kar ki damu. Ai ba wani abu ba ne. Ba komai.
Salamu alaikum. Aminullah. Wo Aminuna. Wai kana ina ne? Wo Aminuna.
Wai lafiya kake ta kwala Aminu kira haka?
Ladin ko ban san munafuncin banza. Ye, algunguma a kin zo kin noke. To kina zo ki shiga tsakanin na ne ni da ɗana. Ye.
Ka yi haƙuri to malam.
Haƙuri ka ne na ɗaga moki ɗauka. Algunguma kin zo kin sa min idanuwa. O Aminu. Aminullahi.
Na'am baba, lafiya?
Na dai yafi wallahi. Allah gidan na sabon baki a magana ta. Aminu, ko baya ciki ne?
A, bara na zuwa.
Me ke faruwa ne?
Yo ina na sani.
Gani baba.
Aminu, ka zo? Allah ya ma albarka dan albarka, kaji? Yawa, Aminu. Wato wani uzuri ne ya taso man uzuran uzuran, ka gane? Eh, kuma sai gaji alƙura duniya ta zo ta man daurin da ya minti. Ta daure nan, ta daure nan gurin. Shine to ai daɗin haihuwa kenan, kaji ko Aminu na? Eh, da Allah 5,000 kacal zaka je ka ɗan lalubo ka bani in zan kashe wannan zarafin gabana. Allah ya ma albarka dan albarka.
Ban da shi baba.
Me kace Aminu?
Na ce ni ma ban da shi, nema nake yi ko?
To, a ba banza ba. Eh, Allah ba banza ba. An yi mana farraku da kai kenan Aminu.
Kuma na tabbatar wannan gyatumar taka, wannan matsatsakun, wannan matsatsakum, wannan ke ce kike mana farraƙo da shi. Alqur'ani Allah, Aminu, ka tausaya mu, ka gani, ka tuna wahalhalun da nake da ka, Aminu, da kana dan matan burin ka, Aminu.
To ai ya koma ɗaki, baba.
Au, shi ne aka bani ina ta faman ganta fulfula da surutu haka ye alawiya.
Na'am.
To yo Allah bara wannan ba abun ke man da nafsi nafsi. To amma dai ba wannan ba, alƙur'an bayan tiya akwai wata caca. Ina yar hijira? Kira min ita yanzu. Na zo na wuto nan da ta da wani saurayinta. Alƙur'ani, irin motar nan zundume mai mota, irin mai lumfashin nan, mota wai ke ta mota da lumfashi. Na wuto ta yar bakwala uba, wai a zo a ce wai yar hijira.
Alhaji Bata?
Eh, Malam Bello.
Barka zuwa.
Salamu alaikum.
To ka tsaya, ai sai ka shiga kawai kanka tsaye, ba sai ka.
Ai sauri nake yi.
To.
Ai ka san na gaya ma cewa zan yi waya a yi bincike game da lamarin Naziru.
Na'am.
To na yi, an gaya mun. A gaskiya lamarin Naziru akwai sarƙaƙiya. Saboda shi Naziru ana zarginsa da mu'amala da miyagun mutane. Su kuma wa'annan mutanen da yake mu'amala da su akwai manya-manyan zarge-zarge a kansu. Mutumin da ya gaya mun wannan al'amari na game da Naziru ya ce kes ɗin Naziru akwai matuƙar haɗari. Don haka ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. A ci gaba da addu'a. Sai dai kuma maganar aure tsakanin Naziru da 'yata Maryam za a ɗan dakatar da shi. Mu ga abin da hali ya yi. Sai a ci gaba da addu'a.
Me ne sallar haka kamar na yi kisan kai? Ye? A daga na ce yar hijira, a'a, ba ni rancen naira 5,000 za ki zo ki kama min sallar haka? Ye, kamar na je na kashe wani.
Ai malam, abin naka ne da kunya wallahi.
Yo ai me abin kunya a nan gidan? Ai ita yar hijirar ta san in ne mata ma abin arziki ta sani, in ma ban mata ba ita ma ai ta sani. Ye, shekarar ta nawa a nan gidan? Ta taɓa ɗaukar ƙarfafa na ta bani? Ye, wake ciyar da ita, wake shayar da ita, nan gurin ni ne.
To ai kaga malam.
Kai, rufe mu baki. Ye? To alƙur'ani kun ji na yi rantsuwar kafara. Eh, cikin biyu dai yau Allah sai dai a zaɓi ɗaya. Eh, ko dai ke yar gudun hijira ki zo ki tarkata yana ki na ki dama can ba dangin iya ba na baba ba, haka kawai rintan zanubi, rintan zanubi. Eh, ki zo ki tare ma a gida, ba dangin iya ba na baba ba, ki tsina naman komai. Kullum ke sai dai ki kama gurgura ta kama gara gurgurgurgur haka. Eh, a ni ba zan gurgura ba ko wallahi ba za ta sabu bindiga a ruwa. Yawa, in za ki kirgo kuɗi ki kirgo.
Baba, kai haƙuri, babu kuɗi sosai a wajena, amma za a samu 3,000.
Yau ta ina laifi, ai dan ciya fi dan ciwo. Ye sarauniya, maza ji a kawo 3,000, kin ji? Yawa, haba. Irin wannan tsunduma tsunduman motoci da suke zuwa suke tsayawa ƙofar gidan Malam Kabiru ya suke zuwa wajen wannan yarinyar, amma kice ba za a taimaka min ba. Haba, ina amfanin baɗi bare. Na san samarin garin nan. Wala da sun ga yar farin mace yar kyalkyal haka sai ka zo ta faman yin tsayuwa da tsunduma tsunduman motoci ƙofar gida. Eh, ai da sake Allah. Wai na ke bangaje ni? Ye? Wai ke bangaje ni?
Baba, Aminu ne fa.
Au, to, kai ma bakin cikin kake za abin kuɗi ko? Ko? To la sai dai ka mutu. Eh, za ka bar gidan nan bakwala uba. Wai tana ina ne har yanzu? Ye?
Baba, gashi.
Yawwa sarauniya, kina ina? Yawwa, to ko kefa. Yawwa, Allahu akbar. Jaka biyar biyar ne ko? Yawwa, haba. Ana haka a ce ba a so an ba miji ya ci zuma a baki. Haba. In kukan jini ne ki je ki.
Shikenan malam, ɗan nawa bai ji bai gani ba a je a haɗa shi da masu laifi. Malam, don ba mu da galifu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna, waɗu munyal, Allah ɗo wondi be joomu goonga. Inna, ki yi haƙuri, Allah na tare da mai gaskiya.
Haba Kubura, ranar auren ɗana.
To ya za a yi? Sai dai kawai mu ci gaba da yin addu'a.
Malam, wallahi na yi imani ɗana ba zai aikata wannan abun ba. Naziru yaron kirki ne, malam. Wallahi ba zai aikata laifin nan da ake zarginsa da shi ba. Kai ƙoƙari ka fito min da ɗana.
Larai, ni fa na fi ki damuwa da tashi hankali. Ni da sai da na tara mutane muka tafi gurin ɗaurin auren nan, ni da aminai na Malam Kalla da Malam Hassan, muka yi gaba, na ce da Nazir kar su ɓata lokaci, su taho maza da wuri. Muka kuma yaron nan fa shi kaɗai nake da shi ɗa namiji. Sai dai kawai in ji labarin wai an kama shi. Abin da za a yi, ni zan tafi, akwai abokina ɗan sanda, za ni in gaya masa in ji yaya za a yi.
Yawwa malam, dan Allah a taimaka a fito min da ɗana. Wallahi Nazir ba zai aikata wannan laifin da ake zarginsa da shi ba.
A dawo lafiya, baba.
Allah ya sa. Ke abin da zan gaya miki, zamanki a gidan nan ba shi da wani amfani, ki koma ɗakin mijinki. Idan ya so, duk yadda hali ya yi, zan bugo miki a waya in sanar da ke.
Anti Gimbiya, har yanzu kina nan kina ta free basic ɗin?
Eh, muna magana ne da Sa'adatu. Ta ce idan ta samu kuɗin motan zuwa za ta taho nan. Ni kuma ban sanya zan yi ba.
To ki ga inna mana, na san ai ba za ta hana zuwa ba.
Ba maganar zuwanta ba ne matsala. Ta ce in tura mata katin waya kamar na 3,000. Za su ishe ta ta taho nan.
To ki tura mata mana, ai gwara ta zo nan ɗin.
Ba isassun kuɗi ne a hannuna. Domin yanzu ina ta ƙoƙarin in ga na haɗa kuɗin jarabawan da zan yi. Amma idan na samu nan da kwana 2 zan tura mata.
Har na ji daɗi. Ai gwara ta zo in ganta. Wai kuna kama ne? Dan kin ce ku 'yan biyu ne.
Kai kan dai kin fiye surutun tsiya da Allah, wuce ki kawai ina sakonta.
Haba Malam Kabiru. Tun safe muna wurin nan, jama'a sun taru an cika a wurin nan, har gashi mutane sun wawwatse. Ba wani wanda ya zamanto cewa ya zo a wakilin amaryan nan. To ni in gaya maka, sai in tashi in koma can fada, saboda jama'a suna jira na, akwai maganganun da nake so za mu yi da su. Ko ba ka, Malam Hassan?
Gaskiya ne ranka daɗe. Ni kaina an ɓata min lokaci. Da sun san ba za su zo a ɗaura auren nan ba, da sai su sanar da mu.
Gaskiya.
Ranka daɗe. Dan ka san galalin godiyar annabi. Ku dubi irin kuɗin da na runtumar wajen magana auren nan, ranka daɗe. Ye, a dan tsahirta. Kun san ciki da jini, ranka daɗe, saboda Allah, saboda annabi. Ye.
To idan kana da waya ka buga musu, ka sanar musu, su yi maza su zo, mutane suna jiran su.
Ranka daɗe, kana ganga abin da kana ruwa ya ci maka ne, kana ganga ta cike wake maganar waya. Eh, saboda Allah, saboda annabi.
Salamu alaikum. Jama'a, afuwan da Allah, mun dan samu tsaiko ne akan hanya da Allah.
Wakilan Delun ne?
Mu ne wakilan.
To masha Allah. Sannun ku da zuwa.
Waliyan Delu ne?
Eh, mu ne.
To ƙara so mai abin da ya kama ya tara mana.
Sannan ku da zuwa.
Ina ni, Malam?
A lafiya lau, Alawiya. Na gajiya.
Lafiya.
A dama akan alƙawarin nan da muke ne na sa sakanda a makaranta. To da na je nan Daɗin Kowa Model Primary School, sai suka tura ni a nan LEA Education. To da na je shine suke gaya min cewa gaskiya lokaci ya riga ya wuce na ɗaukan yara zuwa makaranta, sai da a jira shekara mai zuwa.
Yanzu Malam Habu, babu yanda za a yi, zaman nasu ne a cikin gida ba makaranta, babu daɗi wallahi.
Eh to gaskiya ɗin haka ne, to amma dole babu yadda za a yi, sai dai haƙuri ɗin sai shekara mai zuwa ɗin. Sai dai kuma ɗan abin da kika sani, me zai hana ki riƙa koyar da su a gida? Ko kuma inda irin makarantar nan ta lesson da ake yi, ai sai ki sa su kafin Allah ya kai mu shekara ko?
To shikenan, na gode.
To madalla. Amma kafin idan kin shiga, in kika shiga gida, ki gaya mahaifiyarki lalle lalle a ci gaba da jawo hankalin Aminu da ya koma makaranta.
In Allah ya yarda zan faɗa mata.
To madalla.
Na gode. To za su ji sai.
Aminu AK, wai ba na gargaɗe ku akan cewa ku guji zuwa wurin aikina ba? Ko me kuke buƙata ku kira ni a waya, zan zo duk inda kuke in same ku.
Haba, na kira wayarka, na kira wayarka, wayarka ta ki shiga, shi sa na ce wa zo nan ko in sami ka fa.
Ka san shi ne?
Ka san waye shi kuwa? Amma me zo yi nan wajen?
Ya zo neman ɗan uwansa ne nan, wai wanda ya ɓata wata 2 kenan zuwa 3 da suka wuce ba a gansa ba. Shi ne ke bi asibitoci da mucuware ko Allah zai sa a dace.
Ka san waye shi kuwa?
Waye shi?
Kawun Anaconda ne fa.
Anaconda? Ya san ka ne?
Bana shakka haka ai.
Ka gani ko abin da nake faɗa muku kenan. Yanzu kaga dole mu bar wurin nan saboda gudun ɓacin rana.
Amma kuma
Mu je mana.
Haba Aibi. Wai ya za a yi a ce wai ranar ɗaurin auren mutum an zo an kama shi? Haba, ai kai ma ka san daga jin wannan cune ne.
Gaskiya ni ma dai abin ya ɗaure min kai wallahi. Saboda to me Nazir ya musu da za a ce sun zo sun masa irin wannan cin kashin?
Wallahi ni ba na zargin kowa sai wannan yarinyar Zubin nan. Sabida ta faɗa min ta ce in dai tana raye, in dai tana raye sai ta wargaza wannan auren nawa da ni da Nazir. Sabida haka ni kawai ita ce.
Ki bar wannan magana, Maryam. Saboda shi wannan kitsin fa ya wuce police station. Kin ga bari ma ki zaton wai ko Zubi ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi kenan Aibi, babu abin da za a iya yi kenan.
Kin ga ki haƙuri, Maryam. Insha Allah zan san mene akai.
Na shiga uku, la ilaha illallah.
Inna, har yanzu ba za ki cire wannan abin a ranki ba? Ni fa da za ki bi ta tawa da kin manta da komai, saboda kin san halin baba ba zai taɓa sauyawa ba.
Haba Alawiya. Wace irin rayuwa malam ya sa a kansa? A ce mutum kullum yana girma yana cin ƙasa. Ina san cewa bakin cikin malam da na Aminu su ne sanadin ajali ne.
Anti Gimbiya.
Na'am.
Tunda Tukur ya yo miki waya, kika shiga damuwa, ya kamata ki saki fuskar ki.
Ba dole in damu ba, Kande. Kina kallon cincin ɗin da Aibi ya mayar mun. Shi ma Tukur idan cewa yana ansa dan na sayar min, kin ga ai na shiga uku, burina ba zai taɓa cika ba.
In Allah yadda ba zai ce haka ba, sai dai ya ce ki ƙaro wani.
To Allah ya sa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum. A Gimbi, hakun ƙaraso?
Ba dole ba Tukur, tun da ka ce in zo da gaggawa. Ya kasuwan to?
To, alhamdulillah, kasuwa ga ta nan tana tafiyar hawainiya. Kin san yadda garin yake, abin da sai dai addu'a kawai. To, dalilin da yasa na kira ku dama wata harka ce ta samu.
Harka kuma?
Kwarai kuwa. Wato abin da ya faru, akwai wata mata da ta kawo min gyaran waya nan. Lokacin da ta zo ta ci irin cincin ɗin da yake kawowa nan, sai ta ji ya mata daɗi. To shine take gaya min cewa sati mai zuwa za ta yi auren 'yarta. Tana so idan zai yiwu ke ce take so ki mata duk abin da ya shafi harkar snacks ɗin.
Da gaske tike?
Wallahi kuwa. To yanzu abin da za a yi, za mu je gidanta sai ku yi magana ke da ita. Na san gaskiya za ki samu alheri yadda ya kamata.
Na gode, Tukur. Ya zama dole in yaba wa sababbin kayan haɗin da na samu a Food Library na Free Basics. Domin ya ƙara wa cincin ɗin da nake ɗanɗano da kuma inganci. Ta kuma sanadin haka kasuwanci na ya ƙara bunƙasa.
Kar ki damu Gimbiya, ayi wa kai ne, zan iya miki komai tunda kina da kirki ke ma.
Hey, Papa Chibuzo, welcome. Bata n'ime now, come inside.
Bata n'ime. Chioma, bata n'ime. Chioma, gee m ntị. Ba zama na zo yi ba o. Where is my son?
Papa Chibuzo. Eh?
Ina yaro na?
We have been looking for him, oh. Eh? Let my husband.
Papa Chibuzo.
You are welcome. Why did you keep him here? Mu ya ba n'ime now.
Asịkwa m ya bakwa. Asịkwa m ya bakwa n'ime o. He refused. He said he will not enter inside o. Eh?
Ojukwu! Ojukwu, where is my son? Ina yaro na?
Papa Chibuzo. Har yanzu mortuary ne shi na fito ne. Amma ban gan shi ba. Na duba da coci, da mosque, da gidan malami kuma ban gan shi ba. Eh? I can't even, adị m erizi, adị m arahụ maka your boy.
As you're talking to me now, I don't eat. You are not hungry. Where is my son? Ojukwu, I am going to tell you something. I give you 1 month. Wata ɗaya, if I no see my son, I will, that thing you do, sir, you put your body, you think you know. I know it pass you. I know it pass you. I am going to harder you. The boka.
Hey!
The boka.
Papa Chibuzo.
No, Papa Chibuzo me o.
Papa Chibuzo.
I have warned you. I will harder you, the boka, the dibia, chief priest.
Hey!
You will know.
Papa Chibuzo, come back now.
Papa Chibuzo.
Ina manoma ‘yan bakin ruwa, ku noma gero, ku noma dawa, ku noma alkama ‘yan bakin ruwa. Ladingo!
An malam.
Oh, kina ma kusa ashe. Ikon Allah. Wato Ladingo, yau ina cikin farin ciki.
Alhamdulillah, malam. Farin cikin menene?
Wato buri na, Ladingo, wanda nake ta fafutuka tsawon lokaci. Yau Allah ya rufa ban asiri. Alhamdulillah Allah. Na gode ma Allah. Na gode ma. Kaki. Ladingo, ungwana.
Ka ce malam ta samu. A'a, gani fa malam.
To, yawa. Sai a ɗan kasafta wa makwabta da yaran gida dan su shaida.
Malam. Ai goro na gani da alewa.
Ai yau Allah ya aure da mara kobo. Eh, yau an ɗaura man aure da ni da Delu Cogal, Delu Bacogala ba.
Malam, dan Allah ka daina irin wannan wasan, yaran nan fa duk suna tsakar gida.
Kaji, to wace miki wasa ne? Idan kina musu ki tashi yara su je su tambayi yallaɓai, su je su ce yallaɓai, wai abin da Malam Kabiru ya zo ya faɗa. To ƙarshe ma kundungul shi mai gari shine ai ya zama wakili na. Yawa, dan in ga miki gaskiya. Yawa. Kika hura min goro? Dan na ce miki amma ye? La ilaha. To abin da nake so da ki, ba wala ba hura goro ba. Ko me zaki ki ga musu Alawiya da ita da wannan wa take da suna ma? Abin hanshakiya. Su kwaso kansu daga ɗakin su koma ɗakin Aminu. Zan turo mai jangargari ya zo ya shafa. Dan amarya za ta zo ta tare. Shi kuma Aminu ya koma can ya samu abu nasa. Shi da kika hura min goro. Wallahi Bacogala za ta zo ta share min ai. Ya raba shi ma.
Ina, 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 me faru? Ina?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Lalle an zo wurin. Ke yanzu ni kike daka ma tsawa?
Malam Kabiru, za ka bani ko ko ba za ka bani ba na sani?
Idan kuna son mutunci, ku dinga sa kaya na mutunci. Amma wannan kaya da kuna sawa ba za siya muku mutunci ba.
Ina da akalla fasfot guda huɗu na ƙasashe daban-daban wanda ni da zumman ni ɗan ƙasar ne da aka yi min su, kuma kowane yana amfani.
Sun bincike ko ina a gidan nan, kuma da ƙarshe sun tafi ma da wasu documents ɗinka.
What?